Rabiu Musa Kwankwaso, ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar NNPP, ya ce yana da tabbas jam'iyyarsa za ta ci zaɓen 2023. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Arewa Media Recap. Kar ka manta ka danna subscribe don samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Ga kanun labaran, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, ya ce ba zai janye wa kowa takararsa ba, har da 'yan takarar manyan jam'iyyun APC da PDP, wato Bola Ahmed Tinubu da Atiku Abubakar. Jagoran na Kwankwasiyya ya bayyana hakan ne cikin wata hira ta musamman da ya yi da wakilin jaridar Punch, Abiodun Sunusi. Tsohon gwamnan jihar Kano ya ce tafiyar Kwankwasiyya ta bazu dukkan sassan Najeriya, kuma ya yi farin cikin ganin an rattaba hannu kan sabuwar dokar zaɓe, don haka na nufin zai yi wuya a yi murɗiya kamar yadda aka saba yi a baya. A wata sanarwa yayin da yake amsa tambaya kan yiwuwar janyewa Atiku Abubakar a zaɓen don kayar da APC, ya ce ba zai janye wa kowa ba, jam'iyyarsa ta yi fice a dukkan sassan Najeriya kuma yana da tabbacin za su ci zaɓen. Kwankwaso ya bayyana cewa ba ya ganin Tinubu da Atiku a matsayin ƙalubale domin ba shi ne zai kada su ba, talakawan Najeriya ne za su kada su saboda sun yarda da jam'iyyar NNPP. Da haka muka kawo ƙarshen wannan labaran, kar ku manta ku danna subscribe don samun sabon bidiyoyi mai zarar mun ɗaura su.